Kamar yadda kuke gani, ofis ɗin mai bawa gwamnan Kano shawara a fannin ci gaban matasa da wasanni na jihar Kano, Alhaji Sani Musa Danja, ya kai ziyara tsangayu da suke faɗin jihar Kano, inda a yau ya ziyarci tsangayar Malam Lawan. Tsangayar Malam Lawan da ke Tudun Murtala a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, inda malamai da dama sun yi addu'a don goyon baya ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ke jihar Kano. Yayin nan mai ba gwamnan Kano shawara a fannin ci gaban matasa da wasanni na jihar Kano bai tsaya a nan ba. Inda mai bawa gwamnan jihar Kano shawara ya ƙara kai ziyara unguwar Gama da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a cikin jihar Kano. Shi ma malam ya yi addu'a matuƙa da farin cikin wannan ziyara tasa.
Ya ƙara sharafi a gaban shugaban sallallahu alaihi wasallam. Shi gwamna ƙwarai da gaske mutum ne na gari na gari, kuma mutum ya da haka ɗin wani addu'a Allah subhanahu wataala ya saukar masa zaman lafiya da'imi, ya ba da nasara a rayuwa inda aka sa gaba zahiran wa batinan, alfarmar shugaba da Alqur'ani. Duk wanda ya zo wajen Allah ya san bukatunsa, Allah ya biya kuma da kuke musu hidima, Allah ya ba su ikon sauƙaƙa karanta Fatiha da salatin Annabi.
Daga nan ne mai ba gwamnan shawara akan matasa da wasanni na jihar Kano, Alhaji Sani Musa Danja, ya wuce unguwar Tokarawa da ke jihar Kano a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda Malam Saminu Abdullahi shi ma ya yi addu'a ƙwarai matuƙa da jin daɗin wannan ziyara da ɗorewar zaman lafiyar jihar Kano, da kuma addu'a ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.